Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu haro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Sunana Hawa Sharif, tare nake da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki a wannan shirin na safiyar Juma'a 19 ga watan Janairu shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
Jiya Alhamis, Firaministan Isra'ila ya faɗi cewa ya shaida Amurka cewa yana adawa da goyon bayan da Washington ta daɗe tana yi na kafa ƙasar Falasɗinu. Babban jami'in diflomasiyyar Rasha ya yi watsi da shawarar da Amurka na komawa teburin tattaunawa kan batun yarjejeniyar makaman nukiliya. Haka kuma za a ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka zai kai ziyara zuwa ƙasashen Afirka huɗu, ciki har da Najeriya, a mako mai zuwa.
Kanun labaran kenan. A ci gaba da shirye-shiryen da sashen Hausa na Muryar Amurka ke yi a bikin cikarsa shekaru ɗaya har 45 yana jan zaren shi a fannin yaɗa labarai da shirye-shirye a duniya. Abokan hulɗa da ɗimbin masu sauraro da ke Iko da ma sauran sassan Najeriya da duniya baki ɗaya na ci gaba da murna ga sashen na Hausa na Muryar Amurka a shirin da yake yi.
Ina jin daɗin shirye-shiryen su ƙwarai da gaske na VOA. Haka ina masu fatan alheri.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken rahoto akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara zai gabatar. Amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya, ga labaran duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi jiya Alhamis cewa ya shaida Amurka cewa yana adawa da goyon bayan da Washington ta daɗe tana yi na kafa ƙasar Falasɗina a matsayin wani ɓangare na samar da sulhu bayan yaƙin da Isra'ila ke yi da mayaƙan Hamas. Jami'an gwamnatin Isra'ila masu ra'ayin mazan jiya sun sha nuna adawa da kafa ƙasar Falasɗina mai cin gashin kanta a kusa da Isra'ila. Sai dai sanarwar ta Netanyahu ya yi a wani taron manema labarai da aka yaɗa ta gidan talabijin na ƙasar na tabbatar wa duniya baraka tsakaninsu da Amurka, babbar mai goyon bayan Isra'ila a yaƙin. Kakakin Majalisar Tsaron Ƙasa na fadar White House John Kirby ya yi watsi da kalaman shugaban na Isra'ila. Ya ce wannan ba sabon tsokaci ba ne Firaminista Netanyahu. A bayyane yake ba haka Amurka ke ganin lamarin ba, in ji Kirby. Babban jami'in diflomasiyyar Rasha ya yi watsi da shawarar Amurka na komawa teburin tattaunawa kan batun yarjejeniyar makaman nukiliya. Da yake magana a taron manema labarai na shekara-shekara a ranar Alhamis, ministan harkokin wajen ƙasar Sergei Lavrov ya ce ba zai yiwu ba yayin da Washington ke ba da tallafin soji ga Ukraine. Ya zargi ƙasashen yamma da rura wutar rikicin a duniya ta hanyar ƙarfafawa ƙasar Ukraine gwiwar wajen kai hare-hare kan yankunan Rasha. Ya kuma yi gargaɗin cewa Moscow za ta cimma burinta a rikicin ba tare da la'akari da goyon bayan da ƙasashen yamma ke baiwa Ukraine ba. Da yake tsokaci kan shawarar da Amurka ta gabatar na dawo da tuntuɓar juna a fannin sarrafa makaman nukiliya, Lavrov ya ce Moscow ta yi watsi da tayin. Ya ce danguna da irin wannan tattaunawa, da farko Washington na buƙatar sake duba manufofinta game da Rasha. Mayakan Houthi da ke samun goyon bayan Iran ta harba makamai masu linzami guda biyu na kakaɓo jiragen ruwa a kan wani jirgin ruwa mallakar Amurka a mashigin tekun Aden. Cikin wata sanarwa da rundunar sojan Amurka ta fitar a yammacin jiya Alhamis. Sanarwar ta ce ma'aikatan jirgin sun ga makamai masu linzami sun sauka a cikin ruwa kusa da jirgin. Babu wani rahoto da aka samu na rauni ko lalacewar jirgin, in ji babban kwamandan Amurka. 'Yan tawayen Houthi na Yemen sun ce su ne suka kai harin, suna masu ikirarin kai harin kai tsaye, in ji sanarwar da aka fitar a shafukan sada zumunta na ƙungiyar. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne sojojin Amurka suka kai hare-hare akan wasu yankuna da ke samun goyon bayan Iran da ke ƙarƙashin ikon Houthi a ƙasar Yemen, yayin da ake ƙara nuna fargabar rikicin Isra'ila da Hamas na iya faɗaɗa a yankin Gabas ta Tsakiya.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu nufi birnin Ikon Najeriya, inda wakilinmu da ke can Babangida Jibrin ya rawaito mana yadda ɗimbin abokan hulɗa da sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka da ke birnin na Iko suka bi sahun sauran al'umma daga sassan duniya daban-daban wajen taya murna da yin son barka a shirye-shiryen da sashen Hausan ke yi na bikin cika shekaru 45 cir yana gabatar da shirye-shirye a duk sassan duniya gaba ɗaya. Kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton nasa.
A yayin da sashen Hausa na Muryar Amurka ke shirye-shiryen gudanar da bikin cika shekaru 45 da kafuwa, shugabannin al'ummar arewacin Najeriya mazauna yankin kudancin ƙasar na ci gaba da tofa albarkacin bakin su da fatan alheri da kuma ta sashen Hausa na Muryar Amurka cika waɗannan shekaru har 45. Alhaji Salisu Garba Bashan Kai shine mataimakin majalisar sarakunan Fulani da ke yankin kudancin Najeriya kuma sarkin Fulanin Shagamu, ya bayyana fatan alherinsa ga sashen Hausa na Muryar Amurka a wannan biki.
Na da ina sauraron VOA, shirye-shiryen da ke zuwa ga su wajejen 1988 har zuwa wannan lokacin ke sauraron VOA, kuma shirin da nake ji kuma nake kowane lokaci sai na ji su ko da sun wuce sai na kama, wato shine shirin su Ciki da Gaskiya, Tsaka Mai Wuya, A Bar Ya Huce, A Bar Ya Huce ko ya wuce, saboda sai na kama na ji, musamman saboda akwai abun ba da dariya da ake wurin, don haka sai na kama na ji me ya faru. Don wani lokaci aka yi an kama Fulani kazafi a gurin da sauransu, don haka na kama na ji wane waye ne yanki Fulani ko me aka faɗa masu. So don haka na daɗe ina jin shirye-shiryen nan kuma ina jin daɗin shirye-shiryen su ƙwarai da gaske na VOA. Don haka ina masu fatan alheri da wannan shekara 45 da suke watsa shirye-shiryen a faɗin duniya, kuma Allah taimaka, kuma Allah ƙara ɗaukaka. Suna na kamar na faɗi baya, Allah ya sa su Garba shan kasarakin Fulani Shagamu, kuma national ba ciya mana ƙungiyar sarakunan Fulani na ƙasa.
Shi ma a ɓangaren sa, Alhaji Ali Aware Inuwa Garin Malam, wani sanannen ɗan canji ne mazaunin birnin Lagos, ya bayyana jin daɗinsa da wannan biki da ake gudanarwa.
Na farko ina ta gidan rediyon Voice of America, wato sashen Hausa na America, murnar cika shekara 45 da kafuwa. Ina murna, Allah ya ja kwana, Allah ya jagora. A gaskiya na jima ina sauraron wannan gidan rediyo, ina jin akalla na shekara 30 zuwa da biyar ina sauraron su tun zamanin su marigayi Alhaji Sallau Jibiya da Alhaji Ali Abbas, sai kan na ƙasa ƙasa na baya bayan nan Alhaji Shehu Kura, Alhaji Ali Sakkwato da Halima Jimrau da sauransu. Duk ina sauraron su kuma ina jin daɗin sauraron su, har da marigayi Alhaji Kabiru Fagge, shi ma Allah ji kansu, Allah ya gafarta masa, mu ma Allah ya mana kyakkyawan zuwa. Steven Lucas ma na san duk lokacin yana shugaban wannan sashen Hausa har zuwa ga wanda ya karɓe shi, wannan tsohon ministan wasanni na Najeriya, duk lokacin suna sauraron su.
To da yake yan magana na cewa bikin farar kaza belbela ba sai an gayyace ta ba, shi ma wani dan jarida mazaunin birnin na Lagos, Malam Kabir Yusuf, ya bayyana fatan alheri.
Ikon Allah, kwanci tashi yau har sashen Hausa na Muryar Amurka ya cika shekaru 45. To ina taya su murna, ina kuma taya su farin ciki. To a gaskiya ni na fara saurarar sashen Hausa na Muryar Amurka tun ina secondary wajen 1988 kenan. A wancan lokaci dai na tuna mukan yi na ce rubuta musu wasiƙu zuwa sashen Hausa na Muryar Amurka, mu roƙe su ba mu mujalla, hotuna, har da irin bajan da ake makala shi a aljihu, wanda kuma muna da contact da Muryar Amurka a wancan lokacin. Amma sauraron dai jifa jifa ne, ba wani abu muke fahimta sosai ba. Mu a wancan lokacin burinmu mu ga mun rubuta musu wasiƙa kuma sun damu da amsa. Dan daga cikin shirye-shiryen da nake fi saurara a halin yanzu, ko da wasu shirye-shiryen sun dakatar da su, amma wasu waɗanda nake jin daɗin su a halin yanzu shine Duniyar Amurka, shirin Manuniya, shirin Lafiya Uwar Jiki Domin Iyali, da kuma shirin Kasu a Kai Miki Dole. Shirye-shiryen da suna da dama, musamman shirin na Kabiru Fagge na Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, wanda yanzu kuma Babangida Jibrin yake ci gaba da jagorantar shirin. A gaskiya dai ina jin daɗin sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma ina ta su murna cika shekaru 45 da fara yaɗa shirye-shiryensu.
Sashen Hausa na Muryar Amurka dai an kafa ta ne a shekaru 45 da suka gabata, lokacin da ta fara watsa shirye-shiryenta ranar 21 ga watan Janairu a shekarar 1979 domin gabatar da shirye-shirye da kuma ba da labarai na gaskiya daga sassa daban-daban na duniya, tare kuma da kare muradun gwamnatin ƙasar Amurka. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
An gaida Babangida Jibrin. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Sarfilu ya sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
To.
Takaddama tsakanin Pakistan da Iran ta kai makura biyo bayan har-haren wucin gona da iri da aka kai kan iyakar ƙasashen, lamarin da ya sanadiyar mutuwar fararen hula tare da wato ƙara fargabar barkewar rikici. Lamarin da ya jawo hankalin Amurka da China, inda dukkan suka yi kira da kada a rura wutar rikicin. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne an kai hare-haren da jiragen saman Pakistan a lardunan Sistan da Balochistan na Iran, inda suka kashe mutane da dama da suka hada da yara huɗu da mata uku, in ji jami'an Iran. Pakistan ta ba da hujjar harin da aka kai ta sama da cewa an kai harin kan maɓoya da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke amfani da ita a Iran, da a wadda Tehran ta yi watsi da ita. Hare-haren sun faru ne kwanaki 2 bayan da Iran ta kai harin bamamai akan iyakar Pakistan, inda ta kashe yara biyu a wani harin da ta ce an kai wa ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISIS. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara zuwa ƙasashen Cape Verde da Ivory Coast da Najeriya da kuma Angola a mako mai zuwa, in ji ma'aikatar harkokin wajen Amurka, ziyararsa ta huɗu a nahiyar Afirka. Tafiyar dai ta zo ne bayan ziyarar aiki da majalisar ministoci 17 suka kai a bara, a matsayin bibiyar taron shugabannin Amurka da Afirka na shekarar 2022 a birnin Washington. Shi ma shugaban ƙasar Joe Biden ya bayyana muradinsa na zuwa nahiyar Afirka a wannan shekara, amma ba a bayyana takamaiman shirin ba. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce ziyarar ta Blinken ta kwanaki 6 za ta bayyana yadda Amurka ta ƙara inganta haɗin gwiwar Amurka da Afirka tun bayan taron da suka haɗa da yanayi da abinci da kuma kiwon lafiya. Daga ƙarshe, masu bincike a jami'ar Pennsylvania sun yi ma wani mutum mai matsananciyar larura da shan hantar alade ta waje, wato ba a sanya ta a cikin jikin mutum ba, kuma sun kalli yadda hantar ta yi nasarar tace jinin mutumin. Gwajin mataki ne don wata rana a gwada fasahar a cikin marasa lafiya da ke fama da gazawar hanta. Har ila wani nau'i ne da shan wasu sassan jikin dabba zuwa mutum. An yi amfani da hantar ta alade a wajen jikin mutumin da aka bayar a matsayin tallafi, amma ba a cikinsa ba. Wannan wani ɓangare na ƙoƙarin inganta lafiyar hanta, kamar yadda ake tace jinin masu gazawar koda.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirye-shirye ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, duk da aka ra'ayi za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a Abuja, babban birnin ƙasar, inda a nan ma al'umma ce ke ta ci gaba da san barka da fatan alheri ga sashen Hausa na Muryar Amurka da taya shi murnar cika shekaru 45 da so mai yaɗa shirye-shiryen shi, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Hawa Umar ta aiko mana daga Abuja.
Assalamu alaikum, mai magana Habibu Isa, wadda aka fi sani da Habibu Ejen Maraba Yan Lemu. Ina muku murnan bikin cikan shekara 45 da fara shirye-shirye a Voice of America. Allah ya sa yadda muke jin daɗin shirye-shirye da ya gabata na shekara 45. Allah sa sabbin wannan shirye-shirye da za ku yi su wayar mana da kai, su ilmantar, mu ji daɗin su fiye da wayancan shirye-shiryen ku wa'yanda suka gabata. Ina muku murna da ƙaruwar da muke yi, Allah kuma ya daɗa ku ƙara dubban shekaru a doron ƙasa kamar yadda kuke tsaga gaskiya.
Cikin shekarun nan sashen ya shahara wajen yaɗa shirye-shirye da labaru masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa, kama daga siyasa, lafiya, ilimi, shari'a, tattalin arziki da sauransu. 'Yan siyasa da jami'an gwamnati da ma ƙungiyoyi suna ta faɗar ra'ayinsu. Sanata Adamu Aliero ya ce VOA Hausa ta yi fice wajen wayar da kan jama'a kan sanin 'yancinsu.
Sashen Hausa na Muryar Amurka yana birge ni ƙwarai da suke wayar da mutane akan siyasa, akan sha'anin ilimi, akan kuma kawo abubuwa na ƙayatar da rayuwar al'umma. Wajen gefen siyasa, an sa da mutumin ƙauye da mutumin birni ya fahimci abin da siyasa, kuma an faɗakar da kan mutane ƙwarai ga 'yancinsu, kuma sun umfana ƙwarai ga wannan, kuma ga kawo gwamnati ta gari. Ita ma gwamnatin kanta ana sa ta ta zama on track, ta.
Ta daidaita sahu kuma ta yi tsaye ta ga ta yi abin da a daidai, kuma duk abin da na gyara, sashen 'yan jaridu musamman VOA suna tsaye su ga cewa an yi wannan gyara. Ina sauraron program da dama, musamman idan an ci zalunci, an wa wani zalunci, za a ga 'yan jarida sun yi bincike, sun yi kwanaki suna bincike, sun yi kusan watanni suna wannan binciken, kuma su yi tsaye su ga cewa wanda aka zaluntar nan to an hidda mai hakin shi a kotu. To wannan ba ƙaramin aiki ne ba.
Shi ma shugaban ƙungiyar Muryar Talaka Zaidu Bala Kofa Sabuwa ya ce ya shafe fiye da shekaru 20 yana hulɗa da sashen da ya zama masa tamkar makaranta, yana mai addu'ar rahama ga waɗanda suka rasu.
Kusan ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka duk inda suke, tsakaninmu da su mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka wannan ba ƙaramin abin alfahari na gare mu ba. Waɗannan shekaru 45 da kun yi kuna wayar da kan al'umma, kun zama muna tankar makaranta ko kuma mu ce jami'a. Ba za mu taɓa mantawa da jajirtattun ma'aikatan ku ba, kamar irin su Alhaji Kabiru Fagge, irin su Lawal Bukar Maini daga jamhuriyar Nijar, irin marigayi Umar Sa'id Tudun Wada, irin Sani Abdullahi Tsafe, irin su Ladan Ibrahim Ayawa, irin su Sa'adatu Muhammad Fawa, da irin su Ibrahim Abdulaziz, irin su Aminu Bello Sahabi, har Allah ya karɓi rayuwarsu. To koyaushe za a yi wani buki na sashen Hausa na Muryar Amurka, dole mu yi addu'a ga waɗannan bayan Allah waɗanda sun ka sadaukar da rayuwarsu ganin sashen Hausa na Muryar Amurka ya tsayu da ƙawahun. Shi ya samu hagan da cewa babu yadda za a yi sashen Hausa na Muryar Amurka ya irin wannan tunawa a ce ban mu tuna da waɗannan abubuwa ba. Da haka muka ƙara miƙa ta'aziyyar mu musamman ma ga shugaban sashen Hausa Alhaji Aliyu Mustapha Sokoto da kuma ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka baki ɗaya.
Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Hauwa Umar. Masu sauraro, yanzu kuma sai a gyatta zama a saurari shirinmu na gaba.
Manuniya.
Da ta fara ƙirga kuɗaɗen da ce an ware ma masu buƙatar musamman, har hannu na sa aka nake ta daren take yage baki, a sai kuɗin kwashe su za a yi.
Dukkan ji gwamnatin Najeriya ta ce ba ta da kuɗi, to matsalar da ta shafi ordinary talakan da ya bata ƙuri'a ne ya zaɓe su, amma matsalar da ta shafe su ba ka jan babu.
Wasu 'yan Najeriya kenan ke nanata na ƙasan da suke gani akan idda gwamnatin Najeriya kan nuna ƙarfi. Sai dai kuma shi tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido lallas 'ya'yan jam'iyyar APC ya yi, musamman dai masu daddagewa kan cewa lallai jam'iyyar PDP ta yi wa 'yan Najeriya laifi.
Wurin da ake na tsakanin Chifu Kwankwaso da kuma Peter Obi, wallahi ba sani ba. Amma mulkin Buhari shiga 8 a kalla ga cewa shine shin ya kawo nima a Najeriya, ya kawo zaman lafiya a Najeriya.
Game da hukunce-hukuncen kotunan zaɓe a Najeriya kuwa, muhawara tsakanin masu ratsaki ce take ƙara zafi.
Lallai abin da ya faru da 'yan majalisun jihar Plateau, sun yi asarar kujerunsu saboda ba halin su wuce zuwa kotun koli.
Da aka zo mataki na uku, kotun koli, mutane sun ga cewa lallai an yi gaskiya.
Waɗannan fa wani tsagi muka tsatsago cikin miliyoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan baje bayani harafi bayan harafi. Shiri na 153 cikin jerin shirye manuniyan da duk safiyar Juma'a ne ku masu sauraro kukan yi mai dafifi. Mai yiwuwa kuma dafifin amanar danne kujerun siyasar da masu buƙata ta musamman ke sare a gwamnati a Najeriya ne yasa suka fara korafi. Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman arewacin Najeriya, Malam Yarima Suleiman Ibrahim, ya ce suna cikin damuwar ganin yadda ake ta ruwan mukaman siyasa a Najeriya, amma su an bar su babu ko da yayyafi.
Dokar kasa ya ba mu daman cewa duk wasu naɗe-naɗen da shugaban kasa zai yi ko kuma gwamnatocinmu na arewa, ya ce ba mu kashi 5%. To amma abin damuwar mu a nan shine har yau shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu har yanzu ya gagara a samar da wannan doka na masu buƙata na musamman. Don akalla ya kamata a ce muna da ministoci guda biyu. Idan ka duba arewa wadda muka fi yawan masu buƙata na musamman, muka fi yawan Ba da ƙuri'a, amma har yau ba mu san menene makomar mu a siyasance ba.
Amma an ce a muku ofishi na musamman ai na mai taimakawa.
Na sani, ai wannan takarda na wadda aka mishi office din mai ba taimaka shugaban kasa, ai ni na rubuta takardar. Amma abinda dokar ta ce kashi 5, yanzu shugaban kasa ya ne da guda nawa? Yanzu ka duba abinda sa muke yawan koka cewa dole sai an mana minista. Ka duba kwanan na shugaban kasa ya dakatar da minista na jin kai. Ministan nan ta hada mu ranar 6 ga watan 12 a Abuja, ta tabbatar da cewa akwai kuɗaɗe, mahaukatan kuɗaɗe da ce an ware ma masu buƙatar musamman. Har hannu na sa aka nake ci daren take yage baki, a sai kuɗin an hada su ne kwashe su za a yi. Saboda kashe sa inda muna da ministry ɗin mu ma, ka san mun san wanda za mu je mu tuhume shi. Muna son wannan kashi 5 doka
Amma ku kuna so a baku, kun shiga harkar siyasan kuma kuna da gugaggun da za su iya riƙe makam.
Ai ina son tabbatar muka a Najeriya ko shugaban kasa ka ba mu za mu riƙe.
Shi ma dai malami a kwalejin ilimi ta tare Najan da ke Zaria, Dr. Suleiman Lawal ma da cewa yake an gama raina wa talakan Najeriya wayo tun lokacin da aka ce an cire tallafi.
Ka ce yau an cire tallafin man fetur, amma an zo ana baka mudun shinkafa ko kwano ɗaya, biyu, uku na shinkafa, abinda ba zai ɗauke ka sati ba. Shi kuma wancan tallafi da ake magana duk shekara za a sa shi a annual budget, ma'ana za ka ribance shi a tsawon wata 12. So shi kuma wannan da za a baka bai wuce ka canye shi a kwana 3 ba. So ka gaya min don mi hankali zai ɗauki wancan? Abinda muke so a biya mana tallafin man fetur, a dawo da shi, talaka ya samu sauƙi da sa'ida.
Ana magana ba kuɗi kuɗi, ina magana dawo da tallafi?
Bai yiwu a ce ba mu da kuɗi. Duk lokacin da gwamnatin Najeriya take gaya ma talaka babu kuɗi, tana yaudaran shi ne. Matsalar sayan jirgin ruwa na shaƙatawa na shugaban ƙasa Tinubu, ba a san babu kuɗi ba. Saya ma 'yan majalisu motoci, ba a san babu kuɗi ba. Saya ma matar shugaban ƙasa motoci na alfarma, ba a san babu kuɗi ba. Kuma ba ma constitution ba ne, it's unconstitutional. Matsalan ba 'yan majalisu kuɗi na hutun Kirsimeti da sabuwar shekara, gwamnati ba ta san babu kuɗi ba. Amma matsalan da za a samu talaka a man fetur a ya samu sauƙi, ya sai lita da sauƙi, ya je gona ya samu abinci, ƙasa ta wadata, nan babu kuɗi. So saboda haka dukkan ji gwamnatin Najeriya ta ce ba ta da kuɗi, to matsalar da ta shafi talaka, ordinary talakan da ya bata ƙuri'a ne ya zaɓe su, amma matsalar da ta shafe su baka jin babu.
Game da caccakar da tsohon shugaban riko na jam'iyyar APC a Nigeria Bisi Akande wa jam'iyyar PDP kuwa, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhassan Lamido ne ya ce ai duk ɗan Najeriya ya san jam'iyyar da ta koya wa talakan Najeriya kamun kifi.
Wurin da ake na tsakanin Chifu Kwankwaso da kuma Peter Obi, wallahi ba sani ba. A babu laifi in sun yi, babu laifi. Amma shi Bisa Kande da yake cewa da PDP annoba ce, shi ma masa afuwa. To dai shi tsohon ne na kar ya manta, sannan haka ina su manta cewa da 1999 da 2003 da 2007 2011 wurin PDP da kaɗai sun fi duka sauran jami'a kawai aka su. Saboda haka duk dabara mai dabara, duk waye mai wayo, cewa ita APC da aka ba a lokacin nan ba ta haifuwa. Saboda haka sai da aka samu mutanen PDP da Obasanjo lokacin sa ribar Jonathan da Atiku, su Saraki, su Tambuwal, su Abdullahi Adamu da sauran gwamnonin PDP suka mara APC baya, aka haifi ainihin gwamnatin Buhari. Abin da BC manta shine gwamnatin Buhari yar PDP amma ta haramtacciya. Saboda haka domin idan yar haramce gwamnatin haifi Buhari ya kasa yin komai. Saboda haka Tinubu ya zo ba zai koyi ba. Shi wannan bidiyon ta sai ta cewa da ba a yi wannan gamin gambiza ba da PDP ba, da ba wannan gwamnatin Buhari. Saboda haka tsofa ne ke damu musamman mulkin PDP da abin da ta yi da kuma gwamnati ta yi na haɗa kan Najeriya da zaman lafiyar Najeriya, wanda aka zo aka ce ba a so, aka zo aka kafa APC, aka ɗebo mutanen PDP, dukkan manyan PDP aka kafa gwamnatin Buhari. Mulkin Buhari shiga takwas ne aka ga cewa shine shin ya kawo nima a Najeriya, ya kawo zaman lafiya a Najeriya, ya kawo dukiya a Najeriya, me yi matsayin Arewa a yanzu a lokacin mulkin Buhari?
Tun bayan nasarar da gwamnan jihar Plateau a gaban kotun koli, wasu 'yan ƙasa suka fara cewa to ai kenan karɓe kujerun 'yan majalisar da aka yi a gaban kotun ɗaukar ƙara ya nuna shukar da aka yi akwai kofi. Sai dai kuma masani harkokin shari'a kuma mai sharhi kan al'amuran da kan kai komo, Barista Elsbar Abubakar, ya ce ai tun da shari'ar 'yan majalisar ƙasa tana ƙarewa ne a gaban kotun ɗaukar ƙara, shikenan 'yan majalisar jihar ta Plateau sun riga sun hau kan kaifi.
Lallai abin da ya faru da 'yan majalisun jihar Plateau, musamman waɗanda suka yi shari'un da ya tsaya a kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya, sun yi asarar kujerunsu saboda a tsarin doka shari'arsu tana tsayawa ne a kotun ɗaukaka ƙara, ba halin su wuce zuwa kotun koli. Ya nuna kenan cewar sun yi asarar kujerunsu. Dalili shine kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya ba ta da dama a doka ta yi abin da ake kira reviewing, amma review ɗin da za ta yi review ne na shari'un da ita ta yi da kanta.
Ta ga ta yi kuskure, in wata shari'ar ta zo gabanta sai ta yi abin da ake kira review. To kaga kenan kotun kolin ba ta ma da daman ta kalli waɗannan shari'un. Sun dai yi asaran kujerunsu, sai dai su jira gaba. Kamin nan za a yi ta kiraye-kiraye cewar lallai abin da ya kamata shine a faɗaɗa dokar yadda shari'ar 'yan majalisa zai kai ga kotun koli. Waɗannan kiraye-kiraye da za a yi don a kauce ne ma irin wannan abin da kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya ta yi da irin asara da baƙin ciki da aka sa a zukatan waɗannan 'yan majalisu da waɗanda suka zaɓe su.
Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Kebbin da ɗan masarjan tare Najeriya ne yanzu, Sanata Muhammad Adamu Aliero, cewa yake hukuncin kotun kolin ya buɗe wa shari'ar Najeriya ne wani sabon shafi.
An fito da sakamako musamman da tribunal, higher court da court of appeal, an samu korafe-korafe da yawa waɗanda ana ganin cewa ba adalci ba. Amma alhamdulillahi, da aka zo mataki na uku, kotun koli, mutane sun ga cewa lalle an yi gaskiya. Wasu waɗanda ba yi musu abin da suke so ba suna ganin ba su ji daɗin wannan ba. Amma ina ganin akasarin mutane sun ji daɗin, musamman akan abin da ya faru a Kano, kan abin da ya faru a Plateau, kan abin da ya faru a Zamfara, kan abin da ya faru a Abia, har ma Lagos.
Shikenan, wannan yayi daidai.
Shikenan, an ba ni da aji kenan. In ba maka abin da kake so sai ka yi haƙuri.
To demokradiyyar kenan, saboda haka ta yi wa demokradiyyar
Ita demokradiyya ta ba dama cewa idan baka amince da sakamakon zaɓe ba, kana iya ƙalubalantar zaɓen nan a kotu. Akalla cikin waɗannan guda uku za ka samu adalci.
Saboda haka kai kana ganin ana kan tafarkin demokradiyya daidai kenan.
A ƙwarai da gaske, dama demokradiyya gehen uku ne. Akwai gehen zartaswa, gehen yin doka, akwai kuma ita kotu. Kuma a gaskiya gehen 'yan jarida suna taimakawa ƙwarai da gaske. Duk abin da na gyara, sashen 'yan jaridu suna tsaye su ga cewa an yi wannan gyara. In ma akwai wanda ya zalunci mutane, 'yan jarida suna tsaye su ga cewa an hukunta su a gaban kuliya.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya, sai dai kafin mu yi sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe mu dafin iko cewa kwanakin da aka keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke kullum kwanan duniya, tun da dokar ƙasar ta riga ta sanya musu waƙafi. Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 1225 ne dukkanin shugabannin da aka zaɓa a Najeriya su yi sallamar sakin kujerun da suka dafe, duk ko da yake akan waɗannan kujeru ne suke ganin suna samun abin hasafi. Kuma madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya zo muku, musamman dai abokan aiki Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da cikinsu babu wata maganar cin zarafi. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya gabatar ne nake cewa sai kun mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To madalla, an gaida dan mutan Ikara. Masu sauraro, da haka muka zo ga gaba ta ƙarshe a shirin, wato labarai a taƙaice.
To a takaicen an ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi jiya Alhamis cewa ya shaida Amurka cewa yana adawa da goyon bayan da Washington ta daɗe tana yi na kafa ƙasar Falasɗina a matsayin wani ɓangare na samar da sulhu bayan yaƙin da Isra'ila ke yi da mayaƙan Hamas. Jami'an gwamnatin Isra'ila masu ra'ayin mazan jiya sun sha nuna adawa da kafa ƙasar Falasɗina mai cin gashin kanta a kusa da Isra'ila. Sai dai sanarwar ta Netanyahu da Netanyahu ya yi ta wani taron manema labarai da aka yada ta gidan talabijin na ƙasar na tabbatar wa duniya wata baraka tsakaninsu da Amurka, babbar mai goyon bayan Isra'ila a yaƙin. Babban jami'in diflomasiyyar Rasha ya yi watsi da shawarar Amurka na koma teburin tattaunawa kan batun yarjejeniyar makaman nukiliya. Da yake magana a taron manema labarai na shekara-shekara a ranar Alhamis, ministan harkokin wajen ƙasar Sergei Lavrov ya ce ba zai yiwu ba yayin da Washington ke ba da tallafin soji ga Ukraine. Mayakan Houthi da ke samun goyon bayan Iran sun harba makamai masu linzami guda biyu na kakkaɓo jiragen ruwa akan wani jirgin ruwa mallakar Amurka a mashigin tekun Aden, a cikin wata sanarwa da rundunar sojan Amurka ta fitar a yammacin jiya Alhamis. Sanarwar ta ce ma'aikatan jirgin sun ga makamai masu linzami sun sauka a cikin ruwa kusa da jirgin, babu wani rahoto da aka samu na rauni ko lalacewar jirgin, in ji babban kwamandan Amurka. Takaddama tsakanin Pakistan da Iran ta kai makura biyo bayan hare-haren wuce gona da iri da aka kai kan iyakar ƙasashen, lamarin da ya sanadiyar mutuwar fararen hula tare da ƙara fargabar ɓarkewar rikici, lamarin da ya janyo hankalin Amurka da China, inda dukkanin suka yi kira da aka da a rura wutar rikicin.
To baki ɗaya kuma a nan ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan lokaci.
Sai dai kafin mu sallama, muna mika saƙon ta'aziyya ga iyalan Alhaji Bako na Bawa da Alhaji Tasiu Bako da masarautar Saminaka a jihar Kaduna, Najeriya, bisa rasuwar Alhaji Shehu Dan Talawan Ban Saminaka, wanda Allah ya yi wa rasuwa a makon jiya. Da fatan Allah ya ji kansa mu kuma ya kyautata mu. Sai kuma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi da ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda zai daidai da ƙarfe 7 agogon GMT da Ghana, za ku ji mu ɗauki da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga kammaluwar shirin, musamman Sarfilu Hashim da ya taya na gabatar da shirin, sai Dadi Belawi da ya ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Malam Alzubair. Hawa Sharuki muku fatan alheri daga nan birnin Washington DC. Sai an jima.